Wahalhalun da 'yan Najeriya ke ciki na nuna gazawar tsare-tsaren gwamnati sakamakon manufofin tattalin arzikin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Martanin madugun adawa Atiku Abubakar kan rahoton Bankin Duniya game da talauci a Najeriya, inda ya nuna damuwa kan ƙaruwar talauci a ƙasar bayan sabon rahoto da ya nuna kashi 63% suna rayuwa cikin ƙunci. Atiku ya bayyana haka ne a wata sanarwa da mai taimaka masa kan harkokin yaɗa labarai Phrank Shaibu ya fitar a Abuja. Ya yi zargin cewa cire tallafin mai da rage darajar naira cikin gaggawa ba tare da kyakkyawan tsari ga talakawa ba shine ya ƙara jefa jama'a cikin matsin rayuwa. Ya ƙara da cewa hauhawar farashin abinci da kuma matsin da ƙananan 'yan kasuwa ke ciki na nuna cewa manufofin ba su dace da halin da jama'a ke rayuwa ba. Atiku ya buƙaci a sake fasalin manufofin tattalin arziki ta hanyar da za a mayar da hankali kan samar da ayyukan yi, wadatar abinci da kuma kare jin daɗin al'umma. Rahoton binciken na Bankin Duniya wanda jaridar Punch ta wallafa ya nuna cewa talauci ya ƙaru daga kashi 60% a shekarar 2023 zuwa kashi 61% a shekarar 2024, kafin ya kai kashi 63% a shekarar 2025, wato na baya-bayan nan, wadda ya kai kusan mutum miliyan 140. Duk da raguwar hauhawar farashi, rahoton ya ce har yanzu tsadar rayuwa na ci gaba da ƙaruwa, lamarin da ke rage ƙwarin gwiwan sayan kayan masarufi ga jama'ar ƙasar. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.